Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakatul fitr wata zakka ce wadda take da alaka da shan ruwa, wata yan gama azumi, don aka ce mata zakatul fitr, zakar da ake bai bayan an sha ruwa an gama azumi. Zakka ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara mishi yadda da shi da mahaifin shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wajabta zakatul fitr akan ɗa da bawa, babba da ƙarami na musulmi. Ya wajabta ta sa'i ake bai na dabino ko sa'i na sha'ir ko sa'i na abinci. Watan abincin da aka shekaro ana ci shi ake so a fitar sai a bayar, a ba miskinai da fakirai. Malamai sun yi saɓani wa ake baiwa. Wasu na ganin duk wanda aka ce a ba zakka guda takwas ɗin da aka faɗi cikin Suratul Tauba, duk su za a ba. Wasu malamai kuma suna ganin a'a, kala biyu kawai, daga miskinai sai fakirai, su kawai ake ɗaukar wannan zakka a bayar, wato su ne mabukata, wanda baya da shi gaba ɗaya da wanda yake da shi, abin da yake da shi baya isa shi. Me ake fitarwa? Kamar yadda muka faɗi, ana fitar da abincin da aka shekaro ana ci. Ana ba da wannan zakkan ne tana magani guda biyu, kamar yadda hadisi ya inganta cikin Sunan Abi Dawuda. Na farko, tuhuratan lissa'im, tana tsarkake mai azumi daga yasassan magana da ƙananan zunubai da yayi. Na biyu kuma, qu'umatan lil masakin, abinci ne ga miskinai. Wato ran sallah ba a so a ga 'yan uwa musulmi suna bara, ba a so a samu miskinai. Sai musulunci ya ce an wajabta ma kowa ya bayar, in dai abinci ne suke fita buƙata, to ran sallah ga ya an ba su. Don haka ya ku masu bara, in kun samu zakatul fitr ku ji tsoron Allah. Ba daidai ba ne ran sallah a ga almajiri cikin garuruwan musulmi. In an ganai, yana nuna ko dai musulmi ba su fidda zakatul fitr ba, ko kuma an fitar an bashi, shi bara ne yake domin ya tara kuɗi, ba baran neman abinci yake ba. Kowane musulmi mi zai bai? Kowane musulmi zai fidda sa'i ɗaya. Wannan shine girman sa'i ɗaya, irin wanda ake sayarwa kasuwa, ko kuma mudu guda 4. Wannan shine mudu guda 4. Idan za a bayar, za a cika ne, za a cika mudu, za a cika sa'i ɗaya ne. In mudu ne kuma za a cika mudu. Inda babu wannan, babu wannan. Abinda an mudu dama min madda ya muddu, wanda ya miƙa hannu ne, mutum matsakaicin mutum, idan ya miƙa hannaye ne haka aka cika, to shi zai cika wannan. Mutumin da ba babba ba sosai kuma ba ƙarami ba sosai. Don haka sai a cika wannan da hannu so huɗu na shinkafa ko dabino ko inabi ko zabibi ko wani abinci da yake da sauƙin ci, irin wanda ake ci ran sallah. Za a iya bayarwa da gero, wanda baya da komi sai gero zai iya bayarwa da gero, to amma ya san makasudin yin ta domin a samu abincin sallah, kuma ba a cika yin abincin sallah da gero ba. Wani irin mutum ke bayarwa? Wanda ke da wani nau'in dukiya, wanda yake da abin da zai ci ɗai, abin da ya rage shine nisabinta. Wata in gidanka akwai abin da za a ci na sallah, wani abinci ya rage, to wannan abincin shine abincin da za a fidda zakatul fitr da shi. Mai gida yana fi ma kowa cikin gida nai, kowa yana fi ma wanda yake ciyarwa. Duk wanda yake kai ne wajibi ka ciyar da shi, zaka fitar mai zakatul fitr. Har jariri in akwai, in dai an haifi jaririn kafin rana ta faɗi ran azumi na ƙarshe, to za a fi san mai zakatul fitr. In akwai ciki fa, Imamu Ahmad ya ce ya so a fi san ma ciki. Ibn Qayyim ya karfafi wannan magana cikin Zadul Ma'ad cewa ana fi san ma ciki in akwai shi, in dai an busa mai rai sai kasance shi ma an fi san mai, domin abinci ne ake son miskinai su samu. Wasu idan suka auna zakatul fitr sai su girgije, ba a girgijewa, cikawa ake yi, domin mudu aka ce ka bai. In ka je kasuwa sayan mudu aka girgije, zaka ce baka so wanda aka girgije. Allah ya ce wa taj'aluna lillahi ma takrahuna, kuna ba Allah abin da ku ba ku ansa. Idan ka je kasuwa ka ce to ga mudu za a baka, zaka ce a baka so sai an cika. Za kai ma ka cika ka baiwa Allah, sai miskinai su samu abinci. Hudu da wannan ko kuma ɗaya da wannan. Allah ya karɓa muna, Allah ya sa mu yi saboda shi. Ana ba da ita ne kafin a je sallah. Yanzu da ake COVID-19, yanzu mutane suka fi tsananin buƙata. Don haka kana iya wa kila ma in gidanka buhu ne za a saye, an auna kowa ya kama buhu, sai a sai buhu ɗaya a ɗauke shi da yake a je a kai ma bayan Allah masu buƙata. Kamar yadda Allah ya ce qad aflaha man tazakka wa zakara rasma rabbihi fa salla. Lalle wanda ya fidda zakatul fitr ya ambaci Ubangiji ne hanyar zuwa idi kuma yi sallah idi, lalle ya samu babban rabo. Allah ya samu babban rabo, Allah ya karɓe ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.